أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da safiya, barkanmu da saduwa a wannan lokaci a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashi, wanda yake zuwa kowace safiya a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'i Da'awatil Muhammadiyya. Kamar kullum, yau muna ɗauke da wasu baituka da suka shafi wato raddi da kuma nuna kishi ga ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana wani daga cikin khalifofi na zamanin Banu Umayya ya shiga cikin garin Makka zai yi ɗawafi, sai ya zama wajen a cike haka, babu wanda ya damu da shi da nuna darajarsa, saboda haka sai ba a bashi wajen zama ba, ya zamo yana jira har sai waje ya ɗan ragu. Ana nan cikin wannan hali yana jira, sai ga jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Ali Zainul Abidin ya zo wucewa, sai ya ga mutane suna ta buɗa masa, ana ta buɗawa, ana ku ba da hanya, ku ba da hanya. To shikenan, shi sai ya zamo izza ta kama shi, sai yake nuna cewa, yake cewa wai waye ne wannan? Ba mu san shi ba, kuma gashi mu ba a ba mu guri ba, shi an zo ana ba shi hanya. To a gefe guda akwai ɗaya daga cikin mawaƙa na wannan zamani, wasu sun ce Farazdaq ne, sai ya zamo kishi na ahalin gidan manzo Allah ya kama shi, an ce wa jikan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin garin Makka, waye wannan? Sai ya zamo kishi ya kama shi. To shine ya ɗan yi waɗannan baituka don ya yi raddi ga wannan sarki. Yake cewa: hazal lazi ta'riful batha'u wa da'atahu wal baitu ya'rifuhu wal hillu wal haramu, haza ibnu khairi ibadillahi kullihimu, haza taqiyyun naqiyyu tahirul alamu, haza ibnu fatimatin in kunta jahilahu, bijaddihi anbiya'illahi qad khutimu, wa laysa qawluka man hadha bida'irihi, al'urbu ta'rifu man ankarta wal ajamu, wa laysa qawluka man hadha bida'irihi, al'urbu ta'rifu man ankarta wal ajamu, kilta yadahu ghiyathun amma naf'uhuma yustawkafani wala ya'ruhuma adamu, ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kanat la'uhu na'amu, idza ra'athu quraishun qala qailuha, ila makarimi hadha yantahi al-karamu, yughdi haya'an wa yughda min mahabatihi, fama yukallamu illa hina yabtasimu, Allahu sharrafahu qidaman wa azzamahu, jara bi zaka lahu fi lawhihi alqalamu, ayyul khala'iqi laysat fi riqabihim li awwaliyati hadha aw lahu ni'amu, man yashkurillaha yashkur awwaliyata za, faddinu min baiti hadha nalahu al-umamu. Allah ya saka wannan mawaƙi da alkhairi. Ya ce wa wannan sarki bisa raddi, ya ce: hadha allazi ta'riful batha'u wa da'atahu, wannan shine wanda cikin garin Makka ma ya san da takun kafarsa, farfajiyan cikin garin Makka ma in ya taka guri ta san cewa wannan jika manzo Allah ne yake taka waje. Wal baitu ya arifuhu wal hillu wal haramu, haka nan ma ɗakin Ka'aba ya san shi, haka nan ma duk wani yanki da ke kewayen ɗakin Ka'aba ya san wane ne wannan. Yace idan baka san shi ba, haza ibnu khairi ibadillahi kullihimu, wannan shine dan fiyayyen halittu gaba ɗayansu. Haza taqiyu, wannan shine mai tsoron Allah, annaqiyu tahiru, tsarkakakke abin tsarkakewa, al'alamu, wanda yake tuta ne na addinin Allah. Haza ibn fatimatin in kunta jahilahu, ya ce in kai jahili ne baka san shi waye wannan ba, to shi dan gidan na Fatima ne. Bi jaddihi anbiya illahi qad khutimu, da kakansa ne Allah ya rufe duka annabtan da ya turo na annabawansa. Wa laysa qauluka man hadha bi za'irihi, kuma dan ka ce wai waye wannan kana nuna kana so ka kaskanta shi, wannan ba zai cutar da shi ba. Domin me? Al'urbu ta'rifu man ankarta, Larabawa duk gaba ɗaya sun san wane ne wannan da kake ƙoƙarin ka musanta kai baka san shi ba. Wal ajamu, haka nan ma waɗanda ba Larabawa duk gaba ɗaya sun san shi. Kuma idan baka san shi ba, bari mu gaya maka waye shi. Kilta yadahu ghiyathun amma naf'uhuma, ya ce a hannayensa guda biyun nan wani irin girgije ne wajen kyauta, wanda kyautansu amfaninsu ya taɓa ko ina. Yustaukafani wala ya aruhuma adamun, Hannaye ne da sun saba kyauta ta yanda san babu ma bai san ma baya ma zuwa kusa da waɗannan hannayen nashi. Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, shi kwata kwata Sayyidina Ali Zainul Abidina bai taɓa cewa la, ka zo neman wani abu ya ce a'a ba, babu. In ka ji ya faɗi kalmar la, to illa fi tashahhudihi, sai dai ko zai yi kalmar shahada ko zai yi tahiyya ya ce ashhadu an la ilaha illallah, amma in ba nan ba baya ma faɗan kalmar la. Kowane lokaci shi na'am kawai yake cewa, daga an faɗa sai dai ya ɗauka ya bayar. Idza ra'athu quraishun, duk lokacin da quraishawa suka gan shi, qala qailuha, sai wani daga cikin su ya buɗi baki ya ce ila makarimi hadha yantahil karamu, duk wani karamci ya ƙare a jikin halin wannan bawan Allah ne. Me yasa? Yughzi haya'an wa yughda min mahabatihi. Idan zai wuce yana tafiya ne yana ƙasƙantar da kai, yana sunkuyar da kanshi saboda kunya. Wa yughda min mahabatihi, amma kuma mutane suna sunkuyar da kai in sun gan shi saboda irin kwarjinin da Allah ya bashi. Fama yukallamu illa hina yabtasimu, ba a ma zuwa wajen shi kai tsaye ayi magana da shi sai dai in yayi murmushi ya ba da ƙofa. Yace Allahu sharrafahu, Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya sharrafa shi, wa azza qidaman, tun can, wa azzamahu, kuma ya azzama shi, ya girmama shi. Jarabi zaka lahu fi lauhihil qalamu, alƙalamin Allah ya riga da ya rubuta wannan matsayin nashi tun can a jikin Allahu da Allah ya riga da ya rubuta. Yace ayyul khala'iqi laysat fi riqabihimu li awwaliyati hadha aw lahu ni'amu, wane ne a cikin halittun Allah bai ce ba zai ce a cikin a wuyansa babu nauyin ni'ima da suka samu daga cikin gidan waɗannan ko kuma shi daga gurin kansa? Ai babu. Ya ce man yashkurillaha, wanda duk yake gode wa Allah, yashkur awwaliyata zato, fa dole sai ya gode wa gidan waɗannan, gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In har za ka yi wa Allah godiya akan wani abu, to sai ka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama godiya da ahalinsa. Faddinu, domin addinin da Allah ya bayar da kai kake gadara da shi, kake ganin kai ne kalifan muminai, har kake nuna cewa waye shi wannan da baka san shi ba. Yace faddinu min baiti haza nalahul umamu, wannan addinin da kake gadara da shi fa daga cikin gidan wannan ne da kake nunawa kake cewa waye shi, daga cikin gidansu addinin ya fito. Wannan baituka suna nuna mana wato tun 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 can akwai waɗanda suke ƙoƙarin rage darajar manzo Allah da ahalin gidansa, amma kuma Allah bai taɓa barin su haka ba. Duk inda suka yi wani yunƙuri sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu gazawarsu. Daga kaji waɗannan baituka ka san cewa wanda ya yi wannan baituka kishin gidan manzo Allah ne ya motsa a cikin zuciyar shi, sai ya yi ƙoƙari ya ba da kariya da abin da yake da shi. Allah Ubangiji ka ba mu ikon kare haƙƙoƙin manzo Allah da ahalin gidansa a kowane gaba, ka nesanta mu da waɗanda suke tauye darajar manzo Allah da ahalin gidansa a kowane hali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.